Jama'a, assalamu alaikum. A cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi rajista da MTFE kuke samun alkhairi ta hanyar yin trading a cikin shi wannan exchanger. Da farko, sunana Dr. Zaki. I am a digital marketing facilitator, sannan I am a YouTuber, a verified vendor. Mu shiga cikin wannan bidiyo. Tukunna da farko, menene MTFE? MTFE crypto exchanger ne wanda ta bada daman ake yin trading a ciki. Daga baya, ya zan yi rajista da MTFE? Ana yin rajista da MTFE ne ta hanyar email ko phone number naka, sannan kai KYC, wannan account ya tabbata naka. Ya zan yi KYC din? Ana yin amfani da NIN, wato National Identification Number, ko kuma international passport ne wajen yin KYC a cikin shi wannan exchanger. Ya zan saka kuɗi a cikin MTFE? Ana yin amfani da USDT ne, wato dala na TRC20 wanda take kan network ɗin Ethereum, wanda take kan network ɗin Tron, a saka kuɗi a cikin shi wannan exchanger na MTFE domin a yi trading a cikinsa. Sannan tambaya na gaba, ya zan yi trading da AI ko kuma manual trading a cikin shi wannan exchanger? Yanda za ka yi kawai, da zaran ka sanya kuɗi a cikin shi wannan exchanger, kawai za ka kunna wannan AI ɗin ne kawai. Idan dai ka kunna shi, za ka samu daman da zai ke yi maka wannan trading ɗin duk bayan 24 hours, sannan za a ke biyan ka a cikin kwana 5 na aiki na sati, ma'ana weekends ne kawai ba sa biya. Ya zan samu profit da signal? So insha Allah ka tuntuɓi wannan number da kake gani a ƙasa, za a sa ka a cikin group, za ka ke samun information sannan da signals a game da shi wannan AI din. So a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku buɗe account, ku yi KYC, sannan ku saka kuɗi, ku fara yin trading, sannan ku ke samun profit kullum a cikin wannan exchanger ta MTFE. Abubuwan da ya kamata ka sani a game da MTFE shine shi wannan platform, ko kuma na ce wannan exchanger, idan dai ka fara yin rajista, ba a so ka fita daga cikin wannan application din da zaran ka yi nisa kana cikin yin rajista. Misali shine, idan dai kana cikin yin rajista da wannan application din, ba a so ya zamanto ka fita ka yi minimizing ka je ka kwafo wani abu. Don haka ka tsaya a cikin shi wannan application din, kana tabbatar ka samu duk wani abu da za ka yi amfani da shi wajen yin rajistan wannan application din. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyo, zan nuna muku yadda za ku yi. So idan dai kana so ka fara, da farko za ka fara shiga cikin Play Store naka, za ka sauke shi wannan application. Idan dai ka shiga, abin da za ka yi searching a wajen searching shine ka sa MTFE, sai ka danna search button. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuna muku. Za ka taɓa kan kalmar install, sai ka jira shi ya gama yin installing. Kamar yadda kake gani, da zaran ya gama, za ka zo ka taba kan kalmar open din nan. Idan dai ka shiga cikin application ɗin nan, wajen shine wajen da zai fara nuno maka. Abin da za ka yi a nan gurin shine za ka yi rajistan sabon account da MTFE. Idan dai ka zo ka za ka taɓa kalmar register kamar yadda kuke gani. Da zarar ka taɓa kalmar register, zai baka daman ka yi da email address ko kuma da number waya. So yanzu ni zan yi da number waya ne. Kamar yadda kuke gani, zan saka number waya na. Idan dai na saka number waya na, kawai zan ce continue. Kamar yadda na faɗa muku, sai ka zo ka sai ka zaɓi country ka. Zan yi scrolling ƙasa ƙasa ƙasa, zan zo ni daidai wajen da aka ce Nigeria. Kamar yadda kuke gani, ga nan Nigeria a nan gurin. Zan zaɓi kalmar Nigeria. So daga nan gurin zan zo ni zan ce continue. Organization code ba zan sa ba. Kamar yadda kuke gani, zan sa promotion code. Shine ka saka wannan promotion code din daidai. Kamar yadda kuke kalla a screen, 2026 231, wannan shine promotion code namu, sannan shine promotion code da ya dace ka saka a wannan waje. Sannan duk da za a yi, ka tabbatar wannan promotion code ka sa shi daidai, sannan ka shigar da shi daidai a wannan waje da aka yi providing na promotion code. Organization code ka share da waje.
Shi ne ainihin promo code ɗin da ya kamata duk wanda ya zo rajista ya amfani da shi.
Ka tabbatar ka saka shi daidai, yawwa. Sannan ka tabbatar da cewa ko dai ka rubuta shi a takarda ko ka haddace shi kafin ka zo ka yi rijista. In ka je nemo shi, ko ka sauka ka ce za ka je ka dawo ka zo ka sa shi, ba zai ba, rijistar nan ba za ta yi ba. Mene abu na gaba? Sai mu taɓa next. Gashi nan. Nan kuma sai ka zo ka sa password. Nan ma ka zo ka maimaita password ɗin da ka sa irin na sama. Misali, gashi ni zan sa Nasir Kano ko 20 at, misali nake. Kai ma naka ya kamata ka je ka sa, ka je ka nemo naka, ka je ka nemo naka ka sa. Na ce Kano 20 at. Na gama sawa. Wanda na sa a sama irinsa na sa a ƙasa. Sai ka zo gun da aka rubuta "Get verification code" ɗin nan, ka danna. Da fatan ana ganewa. Yawwa, to sun baka wannan security code ɗin, sai ka jawo shi nan gun, sai ka saka shi cif cif.
To masha Allah, yanzu bayani ne akan yadda mutum zai je KYC kafin nan in ya yi account ɗinsa ya complete, ya yi submit komai da komai. To daga nan ne yake da damar da zai iya samu ya je ya yi deposit ba tare da wata matsala ba. Da yawa suna tambaya, za su iya yin deposit ba tare da sun je sun yi KYC ba? To a'a, in dai kai ma ba zai zo ba, kuma za ma ka iya yin asarar kuɗinka. Don haka jama'a, sai a kiyaye. Sannan kafin ka je kai KYC, ka tabbatar da cewa kana da NIN number ko kuma passport, international passport, wannan international passport, wannan ID ɗin na international passport, ko kuma NIN number a sauƙaƙe ma kenan. Yawwa, to yanzu abu na gaba shine yadda za mu nuna mutane ba tare da sun sha wahala ba yadda za su je su yi KYC ɗin account ɗinsu lami lafiya. Da farko dai wannan gashi nan shine account ɗin yadda kuke gani. In ka yi rijista, ka yi komai, zai zo ya tsaye da kai a nan ne. Abu na gaba, mataki na gaba, ƙasan nan daga hannun dama inda aka rubuta profile, nan ya kamata mutum ya shiga. Yawwa, in ka shigo nan zai nuna ma ka shigo cikin profile ɗinka. Ga wallet kana gani, ga my asset, ga profile, ga gun withdraw, ga gun capital low, ga gun deposit. To ba nan za ka shiga ba, daga can sama loko nan gungun alamar setting ɗin nan, mutum nan zai shiga. Shine mataki na biyu. In ka zo zai shigo da kai gurin set up ɗin nan. Kana shigowa gun set up, inda aka rubuta verification process ɗin nan, gashi nan gun da ya alama ondom ɗin nan yayi jan nan, nan za ka shiga. Masha Allah, kana shiga gashi nan ya baka damammaki. To kana danna gurin nan, gashi zai tambaye ka ka sa real name ɗinka, sai ka sa misali Rilwanu ko. Abu na biyu, number waya, sai ka sa number wayar ka, misali 80 39 31 49 48. Gmail gashi nan dama shine a kai. Sai ka zo nan gun ka ce ID ɗin nan, ID ko passport, gashi nan, sai ka sa abin da ya samu. Me kake da shi? NIN number ce. Sai ka ɗau NIN number wannan bawan Allah mai suna Rilwanu, sai ka sa. Ga ta nan, ita ce, gashi nan, ita ce wannan, sorry, gashi nan ita ce 30 39 34 34 34, sai kuma 40 43, sai kuma 71, sai 14, sai 61. Wannan ita ce NIN number. Sai kuma aka tambaye ka account number. Misali zan yi amfani da Opay ɗinsa, na ce 80 sai 39, ina fatan mutane suna ganewa, sai 31, sai 49, sai 48.
Za ka iya sa kowane irin banki. To, sai suka tambayi sunan da yake amfani da shi a account ɗinsa, sai na ce Rilwanu Umar ko? To, masha Allah. Sai kuma mataki na gaba, wane banki ne, wane branch ne? Na ce Opay. To, ka ga waɗannan bayanan, ka tabbatar da cewa ka sa su cikakku kamar haka. Ka tabbatar da cewa duk wannan ƙa'idar ka cike. Sai ka zo gun nan da aka rubuta submit, sai ka danna, zai tafi ya loading. To, ya tafi ya loading, sai ka jira shi har zuwa wani lokaci. Gashi nan ya tafi pending review. To, zuwa nan da minti 30 ko awa 1 in kai wannan, za ka ga sun rubuta ma completed, ya gama kenan, ka gama KYC. Ba wani mataki na gaba da ya kamata ka yi sai deposit. Shi ma insha Allahu za mu yi wa mutane cikakken bayani akan yadda za su. Wannan shine matakin KYC cikin sauƙi. Wannan shine matakin KYC cikin sauƙi. Na gode, na gode. Yawwa, to masha Allah, na dawo bidiyo na biyu akan yadda mutum zai je ya yi deposit. Kafin ka yi deposit, ka tabbatar da kana amfani da Binance ko KuCoin da sauran exchanger da ka yadda da ita. Me na ce? Ko kana amfani da Binance ko kana amfani da KuCoin ko kuma sauran exchanger da ka fi yadda da su. Don kusan mafi akasarin duk wani ɗan crypto da wani wanda yake harkar online wani business, musamman waɗanda suke amfani da USDT, gaskiya sun fi ta'allaka akan wannan exchangojin guda biyu, Binance da KuCoin. Kusan mun fi gane musu. To, duk wani wanda zai deposit ɗin dala daga wani guri ko zuwa wani guri, baya wuce waɗannan guraren guda biyu. Sannan abu na gaba, in dai ka san baka da su ko kuma baka san yadda za ka yi ka sayi dalar ba, na faɗi sunan wanda za ka samu a cikin group, zai ma P2P, ya tura ma adadin dala ko ta nawa kake so, ya tura ma ita cikin sauƙi. Na faɗi sunan wanda za ka yi wa magana a cikin group, zai siyan ma da adadin duk dalar da kake so, ka tura mai wallet address, ya tura ma adadin duk dalar da kake so ka je ka yi deposit da ita. To, yanzu ina za ka je ka ɗauko wallet address? Ka je Binance ka turo dala, ko kuma ka je gun wanda na gaya ma ka siya ya tura ma? Shi ne zan yi bayani a kai. Kamar kullum, wannan ita ce exchanger. Idan kana so ka je gurin da za ka ɗauko wallet address ɗinka ka je ka yi deposit, yawwa, to gurin nan dai again, hannun dama na ƙasa can ƙarshe inda aka sa profile ɗin nan, nan mutum zai shiga. In ka shiga nan, ga my asset, ka shigo profile kenan, ga kuma wallet, ga my asset, ga wallet, ga account ɗin my asset zero, to sai ka canja ka taɓa ya koma kan wallet. Ga account ɗin wallet shi ma zero. To, ka canja daga kan my asset ka dawo kan wallet. Mataki na gaba, wannan gurin da aka rubuta recharge, nan za ka shiga. Gurin nan da aka rubuta me? Aka rubuta recharge, nan za ka shiga. To, duk wanda ya san wallet address, wannan ita ce wallet address ɗin da ya kamata ka kwafa. Ga inda ake kwafi nan gun ɗan alamun nan gurin, kana ɗan taɓa shi, ka ga ya rubuta "copy successfully". To, shine ka yi copy ɗin wallet address ɗinka, za ka iya zuwa ka turo adadin dalar da kake so, ko $200, ko $500, ko $1000, $1,500, har kan $50,000. Adadin abin da za ka iya deposit, adadin abin da za ka iya, adadin abin da za ka iya. Sannan suna yin charges a ina? Zan yi mana bayani a gaba. Wannan gurin ka yi copy ɗin wallet address ɗinka, za ka je ka turo dalarka daga Binance ne, daga KuCoin ne, daga sauran exchangeojin da kake so ne, ko kuma wannan wanda na ambaci sunansa a cikin group, admin ne wanda yana siyar da dala. In kana buƙata zai tura ma ko da dala nawa ce. In ka tura mai kuɗi, ba shi da wata matsala, ba shi da wata damuwa, shaf shaf zai tura ma dalarka. Sai ka yo baya, bayan ka kwafi wannan wallet address ɗin, sai ka dawo baya. Kana turo dalarka, a nan inda aka rubuta Total asset ɗin nan kan wallet kenan, gurin account nan da aka sa 0.00. In ka turo dalar ka, nan za ta zo, tana ɗan yin jinkirin zuwa kaɗan, ba ta ‘yan mintuna kaɗan, insha Allahu za su sauke ma ita a nan gurin. A nan za ka ganta kan balance ɗin nan, total asset ɗin nan. A nan za ka ga USDT ɗinka in ka turo ko kuma in ka siya an turo ma. Mataki na gaba, in ka ganta ta zo nan gurin, sai ka zo inda aka rubuta transfer ɗin nan. Wannan gun da aka rubuta transfer, nan za ka taɓa. Kana taɓawa, dalar ka ko guda nawa ce, kana taɓa nan gurin, wannan gurin kana taɓa, ta canja daga wallet za ta koma my asset. Sai ka danna maximum. Kaga yanzu ba mu da dala, zero ce. Da muna da ita, za ta nuna ma a nan gun confirm transfer. Amma in taka ta zo wannan gun confirm transfer ɗin, za su nuna ma alamar zai taɓu. Kana taɓawa, ka ɗebe dalar ka daga kan ina? Daga kan wallet ta koma kan my asset. Balance ɗinka zai da nan gurin. To, wannan gurin da kake gani, nan ne ya kamata in za ka fara yin trading ɗin AI a ga dalar ka a nan gurin. Wannan gurin shi ya kamata a ce an ga USDT ɗinka. Ina fatan jama'a sun gane duk wani bayani da muka yi musu. Na gode, sai an jima.
So yadda mutane za su fara yin trading kuma, za ka taɓa kan transaction mode ɗin nan ne. Da zaran ka taɓa, zai nuno ma wasu wajeje da za ka yi, za ka kunna. Za ka kalli ya nuna ma AI smart. Idan dai ka taɓa kawai, zai baka daman kai on ɗinsa ko kai off. Da zaran ka yi on, insha Allahu trading ɗinka zai ke yi kowane time. Sannan idan dai ka zo ka za ka kalli irin alfanun da ake samu. Wannan kafin mutum ya shiga ne, wannan kuma bayan ya shiga. Duk time ɗin da kake trading za ka ke samu. So wannan kuma da kuke gani, yanda robot yake yin trading ne, sannan da profit ɗin da ake samu a jikin trading ɗin. Kamar yadda kuke gani, $26 za ka samu profit 0.1 to $1, $61 za ka samu profit 1.5 to $3, $201. Kamar yadda kuke gani, wannan profit ne da loss ɗin da aka samu a cikin wannan history da kuke kalla ina nuna muku. Kamar yadda kuke kalla, wannan duka profit ne, profit ɗin dala 25, profit ɗin dala kaza, duka da kuke kalla a cikin nan gurin.